بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, ci gaba da karatu a wannan littafi da ake ce ma Adda'u Dawa, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara ba mu kariya, wanda kuma suka samu kansu cikin jarabawa, jarabawan ɓarayin daji da sauran waɗanda suke yin aiki ƙarƙashin ɓanna, Allah ya yi musu sakayya duniya da lahira. Allah ya musu sakayya duniya da lahira. Allah kuma ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Cin zarafinsu da aka yi, Allah ya saka musu. Allah kuma muke roƙo, masu yin wannan aikin da wanda da yake tare da su a ko'ina yake, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya rusa su baki ɗaya. Allah ya karya su da ikon shi. To, bayan haka, muna shafi ne na 70 a cikin wannan littafi, inda yake cewa al-ma'asi tuhdithu al-fasada fi kulli shay'in 'ala al-ard, cewa sabo, ayyukan dai da Allah ya hana, su ne suke wato kawo ɓanna a cikin komai, ɓanna ta komai. Abinda ke kawo wato tabbatan ɓanna a doron ƙasa ba komai ba ne ba sai saɓo shi ke kawo haka. Kuma abin da suke kawowa na ɓanna ɗin za a same shi a nau'i na cututtuka, kamar irin cututtukan da za a same su a ruwa, da irin cututtukan da za a shaƙe su a iska, da irin cututtukan da suka shafi abubuwan da aka dasa, da cututtuka na 'ya'yan itatuwa da tsirrai, da kuma cututtukan da za a samu a wuraren zama. Wannan shine aya ta Alƙur'ani ta haɗa ta ce zaharar fasadu fil barri wal bahr. To, a nan ne sai ɓannar ta gami a tudu da kuma inda ruwa yake, wato ruwan nan kaɗan ko mai yawa duk ana ce mishi albahar. Me sakamakon haka? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka yi tsururi. To, Allah ya tsirar da irin wannan ɓannan ne liyuziqahum ba'd alladhi amilu, dan ya ɗanɗana musu wani ɓangaren abin da suka aikata, la'allahum yarji'una, ko cewa za su bari su dawo zuwa ga daidai. Wannan shine Mujahid, malamin tafsiri ne, yana daga cikin almajiran Abdullahi ibn Abbas, ya ce idza waliya zalimu, duk lokacin da azzalimi ya samu daman yin shugabanci, sa'a bi zulmi, zai ta yin aiki ne ta hanyar yin zalunci, wal fasad, da kuma wato ƙarfafa ɓanna a doron ƙasa. To, fa yuhbasu bidhalika alqatr, wannan shine dalilin da zai sa za a wato tsare wato samun ruwa akai-akai, sai a samu ƙarancin ruwa. Kuma wannan fayuhlikal harfa wan nasl shine zai kawo wato a sami halaka ta abubuwan da aka shuka da kuma tsirrai, sannan kuma da samun halaka na mutane. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son banna. Shine sai yake karanta wannan aya, thumma qara'a, sannan ya karanta wannan aya, zahara al-fasadu fil barri wal bahr, cewa ɓanna dai ta bayyana a tudu da kuma duk inda ruwa yake, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka yi tsoruri, liyuziqahum ba'd alladhi amilu, dan Allah ya ɗanɗana masu mutane wani ɓangaren abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, ko za su tuba su dawo zuwa ga daidai. Sun maƙala, sannan sai ya ce ama wallahi, lalle ne na rantse da Allah, ma huwa bahrukum hadha, wannan magana da Allah ya yi ce fil barri wal bahr, ba wannan tekun ne da kuka sani ba, walakin abin da yake nufi kullu qaryatin, duk ƙaramin gari, ala ma'in, wanda take kan ruwa, jarin mai gudana, Fa huwa bahrun, shi ake nufi, kada ka ce sai can teku ne za a samu matsalolin. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce wara al-fasadu fil barri wal bahr, ya ce amma inni la aqulu lakum bahrukum hadha, ni ban ce muku wai sai teku ne za a samu wannan matsalolin, walakin sai dai kullu qaryatin ala ma'in, duk garin da ke tattare da ruwa. Wa qala Qatada, yake cewa amma albarru, amma idan an ce wannan ɓannar ta faru a wurin da ake ce ma albarru, tudu, to fa abin da yake nufi fa ahlul amud, mutanen da suke cikin gari wanda yake maraya, kamar irin wannan garin ko. Wa amma albahar, amma idan an ce albahar, yana nufin fa ahlul qura, mutanen da suke ƙananan garuruwa, warrif, da kuma ƙauyuka, su ne abin da ake nufi. Qultu, sai na ce, dama inda za mu tashi kenan. Wa qad sama Allah ta'ala al-ma'a al-'azba bahran, Allah ya raɗa ma ruwa mai daɗi suna da cewa bahar, ba sai wai lalle teku mai ruwan gishiri ba. Fa qala, sai ya ce wa huwa alladhi maraja al-bahrain, Allah madaukakin sarki shine bubbugar da wato ruwa ɓangare biyu, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujajun. Wannan dai gashi mai daɗin sha mai wucewa, shi kuma wannan gashi mai wato ɗanɗano irin na gishiri. Walaysa fil alami bahrun hulwun waqifun, a duniya baki ɗaya ai babu abin da ake ce ma ruwa mai daɗi kuma wanda yake tsaye. Mun gane ai ko? Ruwa wanda yake teku, a ce wannan teku ne ruwan kuma ba ruwan gishiri ba ne ba, amma a tsaye yake bai gudana, babu haka a duniya. Wa innama, abin da ake nufi, hiya al-anharul jariya, ana nufin ƙoramu masu gudana. Wal bahrul malih, shi kuma teku wanda yake mai gishiri, huwa sakin, shine wanda yake a riƙe. Fasammal qura, sai Allah madaukakin sarki ya ambaci garuruwa, allati alal miyahil jariya, wanda suke gefen ruwa mai gudana, bismi tilkal miyah, da sunan wa'annan ruwa. Wa qala Ibn Zaid, Ibn Zaid ya ce wara al fasadu fil barri wal bahr ɗin nan, qala, sai ya ce abin da ake nufi cewa banna ta bayyana a tudu da kuma inda ruwa yake, yana nufin az-zunub, ita bannan az-zunub yake nufi, zunubai. Qultu, sai nace arada, abin da yake nufi, anna dhanba sababul fasadi alladhi zahar, cewa sakamakon ɓannar da ta bayyana zunubai ne. Wa in arada anna al-fasada alladhi zahara huwa dhunubu nafsuha, duk da yana nufin cewa ɓannar da ta faru su ne zunuban. Wa takunu lamu fi qawlihi, sai wannan lamun din inda ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu, dan ya dandana musu wani abin da suka aikata, sai ta zamanto cewa lamul aqiba, ma'ana lamun sakamako, wa ta'lil, da kuma dalili. To wa alal awwal, idan aka ce lamul aqiba ce, wato ta sakamako ne, to fal muradu bil fasadi an naqs wa sharr wal alam, abin da ake nufi da banna wacce ta bayyana shine wato tawaya, za mu ga cewa komai ya rage, wa sharru, da kuma sharri da ya karu, wal alamu, da kuma raɗaɗi da ya game, allati yuhdithuha Allahu fil ardi, wanda Allah yake farar da su a nan doron ƙasa, bi ma'asil ibad, sakamakon laifukan bayi. Fa kullama ahdathu dhanban, duk lokacin da bayi suka kirkiri wani zunubi, ahdatha Allahu lahum uquba, sai Allah ya kirkiro musu wata azaba da ta daidai da wannan zunubin. Kama qala ba'du salaf, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ya ce kullama ahdathtum dhanban, duk sanda kuka faru wani zunubi, ahdatha Allahu lakum min sultanihi uquba, Allah zai fari wata azaba daga ƙarƙashin ikon shi. Wa zahir, abin da yake bayyana, wallahu alam, Allah da yake da sani, annal fasada, ita ɓannan, almuradu bihi, abin da ake nufi da ita, az-zunub, zunubai, wa mujibatuha, da kuma abin da suka wajabta hakan. Wa yadullu alayhi qawluhu ta'ala, abin da kuma yake nuni shine faɗin shi madaukakin sarki inda ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu, dan ya dandana musu wani abin da suka aikata. Fa hadha haluna, to wannan halin mu kenan. Wa inna ma azaqana shay'a al-yasir min a'malina, amma abin da Allah ya dandana mana abu ne kaɗan, shi ma saboda aikin mu. Walau azaqana kullu a'malina, da za a ce duk abin da muke aikatawa Allah yake mana, lama taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar duk wani mai motsi ba a doron ƙasa. Da za a ce duk abin da muka yi muna yi yayi mana, to da ba a bar ko mutum ɗaya a doron ƙasa ba, da ba mai rai gaba ɗaya a doron ƙasa. Wannan dai tasirin zunubi kenan ko. Wa min tasirin ma'asi fil ard, daga cikin tasirin ayyukan laifi a ƙasa, Ma yahillu biha min al-khasfi waz-zalazil, abin da ke faruwa na girgizan ƙasa da rushewan wurare, shi ma ba komai ke kawo shi ba, ba nature ba ne ba. Wanda duk kaji ya ce maka nature, to ɓatacce ne, ba nature ba ne ba, zunubai ne yasa suke tahowa. Wa yamhaqu barakataha, kuma Allah yana goge albarkar da take ƙasan ne. Wa qad mara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala diyari Samud. Manzon Allah ya zo wucewa gidajen wato Samudawa, waɗannan dai da aka halakar da su ko. To da ya zo, famana'ahum min dukhuli diyarihim illa wa hum bakun. Sai manzon Allah ya hana wanda suke tare da shi sahabbai su shiga gidan Samudawa, ma'ana garuruwansu. Ce in dai har za ku shiga, to sai dai ya zamanto cewa kuna masu yin kuka don tsoron kada azaba ta kama ku. Wa min shurbi miyahihim, ya kuma hana su su sha ruwan wurin. Wa min al-istiqa'i min abarihim, ya hana su kuma su ɗebi ruwa daga rijiyar wurin. Hatta amara alla ya'lifa al-ajin alladhi ujina bi miyahihim linawadih al-ibil, har ya hana ma a yi a dama ma dabbobi. Kun san akan yi ma dabbobi, akan dama musu wato kenan kaman dusa da suke ci, wannan ba ana haɗa da ruwa ba a gauraya, sai kaga suna sha, yana musu tasiri wajen ƙara musu ƙarfin ƙasusuwa da kuma buɗe cikin su wurin cin abinci. To ya hana a yi wannan ingiricin na dabbobi na a yi musu dame ɗin da wannan ruwan. Mun gane ai ko? Linawadihil ibil, na abin da za a dama masu wato raƙuma. Li ta'siri shu'umil ma'asiyati fil ma, saboda tasirin shu'umci na zunubin ya tasiranta a cikin ruwan. Wa kadhalika ta'siru shu'umi dhunubi fi naqshi thimar, wa haka tasirin zunubi yake wajen tauye 'ya'yan itatuwa, inda za ga cewa 'ya'yan itatuwa suna rage girma, suna rage ɗanɗano, suna rage albarka, suna rage amfani, ba don kowa ba saboda zunuban da ake yau da kullum, yau da kullum wanda ake ta yi, musamman irin zunubai na zamani da ake yi. Wa ma tara bihi min al-afat, da kuma abin da kai kake gani na aibobi da yawa. Zaka ji an ce wannan shekarar aibi ya faɗa ma wani abu daga cikin kayayyakin amfani, daga cikin kayayyakin da aka noma ko daga cikin tsirrai, sai ka ji an ce abin ga ya to da tsada, kamar citta, ka ji an ce wannan karan an samu matsala, ko tafarnuwa, ko dai tumatir, ko dai wani abu daga cikin kayayyakin amfani. Yana da wuya wata shekara ta zo ka ga ba mu samu ɗaya daga cikin irin wannan ba, kullum a haka muke. To duk zunubai ne. قد ذكر الإمام أحمد في مسنده في ضمن حديث قال إمام أحمد يا فدي a cikin Musnad, a cikin wani hadisi da yake cewa wujida, an sama, fi khaza'in ba'd Bani Umayya, a cikin taskoki na wasu daga cikin Banu Umayya aka samu habba hinta, wato ƙwaya ta alkama, bi qadir nawati tamra. Sai aka yi mamaki, aka ga cewa ta yi daidai da irin me yake da suna ɗin nan, ta yi daidai da irin furen dabino, girmanta ya yi daidai da irin furen nan da ke fita kan dabino. Ka ku ga an aka ce furen dabino, irin abun nan da ke fita, a ce alkama ta kai haka, ai za ka yi mamakin girman ta. Ka ce ashe da haka alkama suke, wato gwara-gwara, manya-manya. Kamar yanzu misali a ce ka ga alkama, in ka lura ma a yanzu a yau da sau ka sa ido da yawa ka gani, za ga masara tana ta ragewa, girmanta za ga yana ta ragewa, da ba haka girmanta yake ba. Aka ce an yi mamaki yanda aka ga cewa wato alkama aka ganta zara-zara, ma'ana a ce ka ga alkama kamar kusan inda a gana taɓa ina ce ka ganta zara-zara haka, zaka-zaka da girma. To sanda aka gani a cikin wannan haka aka gansu, aka yi ta mamaki. Wa hiya fi suratun maktubun alaiha, wato tana cikin kaman buhu wanda aka yi rubutu a kai. Kana hadha yanbutu fi zamanil adli, cewa wannan yana fita ne a zamanin adalci, haka aka rubuta. Lokacin ana adalci, to a lokacin irin fitar da yake kenan. Yanzu ko kaga da zalunci ya gami, sai aka same tana ta ragewa. Domin ko irin wannan lokacin ma yanzu rage raguwar ta ma wuce yanda ake tunani. Wa kathirun min hadhihi al-afat, mafiya yawan wa'annan masifu, ahdatha Allahu azza wa jalla, Allah wanda ya buwa ya girmama ya farar da su ne bima ahdatha al-ibadu min adh-dhunub, saboda abin da bayi suka kirkiro na zunubai. Wa akhbarani jama'atun min shuyukh as-sahara, Ya ce jama'a da dama sun bani labari daga cikin malaman da suke Sahara, annahum kanu ya'hiduna ko ya'haduna as-simar akbar mimma hiya al'an. Su abin da suka saba daga cikin 'ya'yan itatuwa, girman su ya fi girman da suke a yau, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya. Wannan fa muna magana fiye da shekara 500 ne. Wa kathirun min hadhihi al-afat, ya ce daga yawa daga cikin wayannan masifu, allati tusibuha, wanda suka fada musu, suka same su, lam yakunu ya'rifuna, ba su kasance su ma sun san su ba. Wa innama haddathat min qurbin, sun faru ne yan kusa. Wannan tasirin kenan. Kaga tasirin zunubai kenan a ƙasa, ko in ce a doron ƙasa, na abin da ake samu ɗin kenan. Tasirin kenan wanda ya shafi kayayyakin da muke amfani da su. Ni dai na ɗan ga wani lokaci muna ƙanana, muna ƙanana sosai, idan mahaifinmu ya je garinmu, idan ya tashi dawowa da tsaraba, da yake su wurin suna noman rake, suna noman albasa, tumatir, tattasai da suke yi. To idan aka kawo albasan, kaga irin yadda suke gwara-gwara manya, wani iri ma muke ne muka akan dafa albasan sai a sa da kuli a da. In aka dafa albasan a sa da kuli ma ana ci a da. Haka ake ma albasan. Amma yanzu yaushe ma za a yi haka ana ririta albasa? Wa yanda duk da za a dafa ne a sa a tire a barbaɗe da kuli-kuli dai ana ci haka. To raken za ka gan shi manya-manya, ga zaƙi, kai hatta can na ƙasan nan, can na sama nan da muke ce ma kai bai da shi ma zaƙin da yake da shi ya kai a faɗi, kuma manya-manya haka za ka gan su, manya-manya haka za ka gan su. Ba kuma ka ganin raken nan da irin faso ɗin nan, ko da ƙwari da yawa ɗin nan, ko da tsagan nan da yawa, ba ka ganin su da haka. A ni irin sanin da na musu. In kaga kuma tattasan, shi kanshi tattasan idan ka gutsura ka ci, zaƙi gare shi. Tattasan kanshi in ka gutsura ka ci, zaƙi za ka ji yake da shi, shi kanshi. Da yalo in ka ci shi, zaƙi za ka ji yake yi. Amma duk yanzu ni a fahimtar tawa, ban san ko in wannan ba, na ga duk wayannan abubuwan ana rasa su. Eh, yau za ka ji ba zaƙi. Eh, za ka ji duk ba zaƙi, haka ɗin ne. Na raken nan ka ji shi, za ka ji shi kyau da zaƙi sosai, haka za ka ji shi, haka za ka ji shi. Tattasai kuwa in ka za ka gani cewa za ka wanke ka tauna ma ka ci, zaƙi shi ma za ka je ki da shi. Da yalan kanshi ka gan shi gashi da zaƙi da tuwo. To kaga duk yanzu da an rasa wannan, saboda yanzu ayyukan laifi sun yawa, laifi ya yawa yanzu, Allah ya kare. Da a daji ma, ko daji ka shiga ma, in kana cikin tafiya in ka ga bukka, to zaka ce to alhamdulillah, ashe ba na bi labin shanu ba ne ba, na ba hanya. Ko wata masifa ce ta same ka ma, ko a daji ne dare ma, in kana ma neman kwana, in ka zo ka ga irin bukkokin Fulani, shikenan za su baka wuri ka kwana, a baka madara ka sha, gari ya waye kai tafiyar ka lafiya lau. To yanzu kuwa aka ce kana cikin tafiya sai ka ga gittawan, misali a daji ka ga gittawan Fulani a mashin, shikenan kai kanka yanzu hankalinka ya tashi. Ni ko irin haka ta, wai kaga gittawan su. Ni ayan taba na taɓa bin wata hanya, na ga zan ina dawa daga Kano, ina dawa daga Kano, to sai na ga nan hanya ana ta tuƙi mara fasali. Sai na ga wata hanya na bi, ashe hanya ce mara kyau, ban sani ba. Ina cikin tafiya sai ga rami, na faɗa ramin nan, taya ta fashe. To na tsaya ina son zan canja taya da na yi addu'a, sai na ga gittawan wasu Fulani sun zo wucewa. To na tsorata su, ashe Fulanin na kirki ne, sai suka zo ma su suka kwance min tayan, suka kwance min tayan, aka ɗauko ɗayan aka sa suka tafi. To kaga dai yanzu kaga gittawan ba natsuwa. Mun gane ai ko? Ba natsuwa. Da in a daji ne aka gani haka, ko wani abun ne ma su za su taimake ka, su za su sa ka a hanya, ko wani abun ne zai cutar da kai, za su yi maka taimako, suna da zumunci da taimako. To yanzu abubuwa duka gaba ɗaya sun ɓaci sakamakon sharri da ya tsira. Shi yasa jin daɗi ya ƙi hannuwa, kuma sai ya zamanto cewa hanyar ba a son gaskiya, ba a son a gyara, ana son ɓannar ta ci gaba da yi. Wasu suna nan suna amfana da ɓannan don kuɗi bai yankewa, ko dai a cikin jami'ai da kuma cikin mutanen gari. A zama na samu wani labari, na ji daɗin labarin, na ce haka ya yi kyau.
Wani ya ce maƙocinmu ne, baban shi an dawo da shi ne tun lokacin. Ashe sai wani ya yi cinne, ya biya ma mahaifiyar shi aikin haji, ta tafi, sai mahaifin shi yana gida, saboda shi kuma mahaifin shi aka fara biya ma ya tafi ya aikin haji. To daga baya sai aka biya mahaifiyar ta tafi. Shikenan sai irin ƙauye ne fa, shikenan a nan ƙauyen Zamfara ne, shikenan sai suka yi cinne, maƙoci ya yi cinne, aka zo aka tafi da shi. Shi kuma bai da komai, ɗan ne ke da abin duniya, kuma ba a nan can yake ba, a nan yake. Su kuma ba san ɗan ba tun da bai zuwa can. To Allah da ya taimake shi, da suka shiga daji suka yadda shi, a ya so me da ya farfado, aka zo aka ɗauko shi aka abin nan. To su kuma wannan sai suka ga 'yar shi wannan informant ɗin, suka ce suna so da ya ba su aure, ya ce ba zai ba su ba. Suka kashe shi, suka tafi da yarinya. Na ce haka ya yi kyau ko bai daɗi ba ka? Yawwa, kun ga ya yi daɗi haka da aka yi. Eh, ban ji ba. Eh, a'a, ai to me yasa ya kyamace su? Ai da bai kamata su ce suna son 'ya'yan shi, ce bai ya ce ba zai ba su ba. Ai duk ɗaya da shi da su duk ɗaya ne. Ai bai da dalilin da za su ce suna son 'ya'yan shi ce ba zan ba ku aure ba. Eh, to wannan ba daɗi. Eh, amma wanda ya zamanto cewa ya zaɓi wannan, ai da shi da su ɗaya ne. Sai ce suna son aure ya ce ya hana, kaga bai da wannan daman ko? Shi ne abun nan ɗin. Alhaji Abubakar, ka gane abin Hausar na ko? Ka gani. To shi yasa abubuwan wato ba su yanda suka zama kenan. Allah ya kare, na tsawaka. To abubuwan ba a son gaskiya. Idan da ana son gaskiya, da ka gani duk duniya ana zuwa nan Najeriya a koyi abubuwan da Allah ya hore mana na ilimi, ana zuwa ana koya duk duniya. Ana koyan karatu a jami'o'inmu, ana koyan karatu a polytechnics ɗinmu da muke da su, ana koya a colleges of education da muke da su, ana koya a gidajen 'yan sanda, a gidajen sojoji, duk ana koya. To amma akwai gurɓatattu a ɓangarori da dama wanda su ne ta sanadiyansu abubuwan suka lalace suka zama haka. Da za a samu gaskiya da za ta yi aiki, da an kuɓuta daga wannan bala'in. To gaskiya ce da ba ta aiki, sai zama ba gaskiya ce ta yi rinjaye ba, ita ce take da rauni. To shi yasa muke cikin wannan. Wasu in sun tashi har shaguɓe suke ma Nigerian Army cewa ba kun ce kun kware ba, an ce da Afirka ku ne ƙwararru, amma ga nan kun kasa komai. To bai san bakin zaren ba, corruption ne yana can, shi ya kawo wannan matsalolin, ba wai gazawa ba ne ba. Ina da yaƙini in za a ba su dama a ce duk kowa ya yarda, 'yan siyasa gaba ɗaya su ce duk mun yarda, jami'ai gaba ɗaya, wanda duk da yarda ba ma a kama shi a kulle shi, a yi mai hukuncin duk da ya dace, a zaɓo ƙwararru a yi bincike a yi, in Allah yarda a cikin wata 6 an gama wannan abin kwata-kwata. To ka ga gani? Ka gani? Gani? Saboda misali jami'an farin kaya, aikin da za su yi, su za su ci fiye da rabi ma. Su na farin kaya, aikin da za su yi wannan DSS ba, aikin da za su yi, saboda su aikin su, su wanda suke aiki kamar yadda mu muke ne. Mu ba ma hukunci, amma za mu ce ga laifi kaza laifi ne, kaza ba daidai ba ne, duk za su yi bayani, duk za a faɗa. To amma za a yi implementing, nan ne gizo ke saƙa. Kaga duk abin da ake buƙatar su duk za su fayyace shi. To amma akwai shafafu da mai da bai isa su kama su ba, dole su sa ido su ba su haka. To abubuwan yake. To inda za a yi aikin sosai kamar yadda kace din, lalle cikin wata 3 da za a gama gaba ɗaya, da ba za a ƙara samun ɗan ta'adda ba.
Akwai mutumin da aka tura shi da mai gaskiya ne, ya je ya bar ba musu lambobin waya, shi su yi wa musu gina shi. Amma ba shi ba yi ba shi da ba ne. Amma da aka ce wa aikin zai yi, bai sati ba aka ɗauke shi.
To kaga abubuwan ke. To abubuwan suna da yawa, shi yasa dai ake cikin damuwa. Amma wannan da ka gani, ɓanna ba ta dawama in Allah ya yarda. Ƙarya ita ce take tabbata, amma wannan gaskiya ita ce take tabbata, amma ƙarya ba ta tabbata. Insha Allah wannan abin sai ya gushe. Yace wa amma ta'thiru dhunubi fi suwar wal Khalq, amma tasirin zunubai a sura, wato a sura da kuma halitta, sura yadda aka yi halittu da ita halitta yadda take. Faqad rawa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi yayi riwaya fi jami'ihi, a cikin littafin shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin daga Annabi kai sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce: khalaqallahu Adama, Allah maɗaukakin sarki ya halicci shi Adam, babanmu kenan ko? Yace wa tuluhu fi sama, amma tsawon shi 60 zira'an, zira'i 60 ne tsawon. Falam yazal al-khalqu yanqusu ba'du hatta al'an. To halittar ce bata gushe ba, raguwa take ta yi, raguwa take ta yi har yanzu. Ma'ana kenan nan gaban aka sake matsawa can, abun sauran abun da ya rage na duniya, mutane za su ragu fiye da yadda suke a yau. Halittan haka za ta kullum tana raguwa ne, kullum tana raguwa ne. Ma'ana kwalitin ta yana raguwa, ita kanta halittar. Mun gane ai ko? To fa idza arada Allah, idan Allah ya yi nufi, an yutahhira al-ard, da ya tsarkake ƙasa, min zalama, daga azzalimai, wal khawana, da maha'inta, wal fajara, da fajirai, yukhriju abdan, yakan fidda bawa, min ibadihi, daga cikin bayan shi, min ahli baiti nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daga ahlul baiti, daga iyalin gidan annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Fa yamla'u al-ardha qistan, zai cika ƙasa da adalci, kama muli'at jawran, kaman yanda aka cika ta da zalunci. Wa yaqtulu al-masiha al-yahud wan nasara, wa yaqtulu al-masihu al-yahuda wan nasara, shi kuma al-masih zai kashe Yahudawa da kuma Nasara. Wa yuqimu ad-din, zai kuma tsayar da addini, allazi ba'atha Allahu bihi rasulahu, wanda Allah ya aiko manzon shi da shi. Kama mun gane ko? Wa tukhrijul ardu barakatiha, anan ne ƙasa za ta fitar da duk albarkan da ke cikin ta. Albarkan na nan, Allah ya riƙe shi, na nan cikin ƙasa, ba a fidda shi ba. To ƙasa za ta fitar a wani lokacin yayi. Wata uru, ta dawo, kama kanat, kamar yadda take da. Hatta inna al'isabata minan nas, har za ka ga cewa wato taron mutane, la ya'kuluna rumana, za su ci rumman guda ɗaya. An san rumman ai ko? Wani irin tsirrai ne za a gan shi kalan jikin shi kaman albasa, amma ja ne ciki, yana da ƙwaya haka fari ya rufe su. To shi ƙwaye-ƙwayen da yake ciki za ka gan su idan an sha su suna da ɗan zaƙi gauraye da tsami. Abu ne mai daɗi, yana da amfani a jiki. Ko mun inda mutum zai ci abinci ci kamar na mugunta, ya ci ya cika ciki sosai, to in ya sha wannan rumman ɗin zai daidaita cikin shi, zai daidaita ya samu sauƙi, yana da fa'ida. Wa yastadhilluna, za kuma su dinga yin inuwa, samun inuwa, biqafiha. In gane ko? Wato kenan ɗan wannan, wato abin mamaki, ɗan wannan, wato me yake da suna, ɗan abin gonan mai itacen arruman ɗin da ba wani inuwa take bayarwa, yake cewa wannan 'yar inuwa kaɗan za ta ishi mutane. Ma'ana inuwa wacce take ba mai faɗi ba, itace mai girma ba, shi kanshi zai gamsar da mutane wurin samun inuwa. In gane ko? Shine abin da yake nufi. Wa yakunu al-unqudu min al-inab, kuma zai zamanto cewa nono na inabi zai zama waqar ba'ir, ma'ana wiqr ba'ir, zai zamanto cewa wato zaka ga cewa wato zai zame abun ɗaukar raƙumi. Nono na inabi zai zame abun ɗaukar raƙumi. Ma'ana kaga albarkashi kenan da nauyi da zai kasance da yawa da yake da shi, da a haka yake. Yanzu ko nono na inabi in an saro shi, ai ko a tunkiya ma za a ɗora ta tafiyar ta lafiya lau. To irin wancan lokacin yayi sai dai raƙumi. Sannan wa annal liqha alwahida takfi alfi'am minan nas, kuma za ka samu wato 'yar taguwa, taguwa 'yar ƙarama, za ta ishi mutane masu yawa, mutane masu yawa wannan 'yar taguwa za ta ishe su. Wa hadha, wannan, Li'anna al-arda, domin ita ƙasa, lamma tahurat min al-ma'asi, a lokacin da ƙasan ta tsarkaka daga ayyukan sabo, zaharat fiha atharul barakati min Allah ta'ala, duk wasu gurabu da duk wasu alamomi na albarka za su bayyana cikinta daga Allah maɗaukakin sarki, allati mahaqatha dhunub wal kufr, wanda abun da ya goge su sune sabo da kuma kafirci. Wala raiba, babu kokonto, annal uqubat, lalle ne abubuwa na uquba, azaba, allati anzalaha Allah fil ardi, wanda Allah ya saukar da su a nan doron ƙasa, baqiyat atharuha sariyatan fil ardi, wato gurabun suna nan suna so a doron ƙasa, wato zunuban da aka yi su ne suke tana so a doron ƙasa, suka buce, suka tafiyar da albarkar da ake ciki. Tatlubu ma yushakiluha, tana neman abin da ya kama da ita, min zunubi, na zunubai, allati hiya atharu tilkal jara'im, wanda su ne gurabu na irin wannan ayyukan na ta'addanci, crimes kenan ko, allati uzzibat biha al-umam, wanda aka yi amfani da su wajen azabtar da al'ummomin da suka gabata. To fa hadhihi al-athar, wayannan gurabu, allati fil ardi, wanda suke doron ƙasa, min athari tilkal uqubat, suna daga cikin wato alamomi ko gurabu na wayannan azaba da uquba da aka yi ma wa'ancan masu laifi da suka gabata. Kama anna hadhihi al-ma'asi, kaman yanda wannan laifuka da ake yi a yau, min athari tilkal jara'im, suna daga cikin wato kakkaɓe ne ko ragowa ne na irin waɗancan manya-manyan laifukan da aka yi. Fata nasabat hikmatullahi, sai hikimar Allah ta dace, wa hikmatul kauni wa hukmuhul kauni, da kuma abin da Allah ya kaddarta, awwalan, a farko, wa akhiran, da kuma ƙarshe. Wa kana al'azimu min al'uquba, sai ya zamanto cewa abin da yake mai girma na punishment, lil azimi min al-jinaya, ya tabbata ga girman wato laifi, wal akhaffu lil akhaf, mai sauƙi kuma ga mai sauƙi. Wa hakaza, haka dai abin, yahkumu subhanahu, tsarkakakke ke yin hukunci, baina khalqihi, a cikin halittun shi, fi daril barzakh, a gida na barzakhu, wa daril jaza, da kuma gida na sakamako. Gida na darul barzakh shine bayan mutuwa, bayan mutum ya mutu kafin a kai kiyama. Darul jaza shine kiyama, lokacin da za a bayar da sakamako. To haka tsarkakken sarki zai yi hukunci. Yace wa ta'ammal, ka kula da muqaranatar shaitan, wato muqarana kenan kaman gwadawa, kaman kai comparing na gwadawar shaitan, wa mahallu, da wurin da shi shaitan yake, wa daruhu, da gidan shi. Fa innahu lamma qarana al-abdu wastawla, lamma qarana al-abd wastawla alaihi, nuzi'at al-barakatu min umrihi. Wato lokacin da ya zamanto cewa ya kwatanta shi mutum ɗin, ya iya samun dama kan mutum, shi shedan a lokacin da ya zamanto ya kusanto mutum, ya samu wata ɗan dama a wurin mutum, to wannan daman da shedan ya samu ita ce naza'atul barakata min umrihi wa amalihi wa qawlihi wa rizqihi, ita ce ta tuɓe albarka daga rayuwar mutum da aikin shi da faɗar shi da kuma arzikin shi. Wannan tasirin shaiɗan ɗin da ya yi ya kusanto, tunda har ya samu dama, to shi ya kawo wannan matsala. Walamma atharat ta'atahu fil ardi ma atharat, to a yayin da biyayya da ake tsammanin bawa yayi a nan doron ƙasa, wannan abin ya zamanto ya yi tasiri ga biyayya shi ga Allah irin yadda ya yi tasiri, naza'atil barakata min kulli mahallin zaharat fihi ta'atuhu, sai ta tuɓe albarka daga kowane bagire wanda ɗa'a shi ta bayyana ciki. Wa kadhalika, haka nan ma maskanuhu, matsugunin shi, lamma kana aljahim, tunda matsugunin shi wuta ne, lam yakun hunaka shay'un min ar-ruhi war rahmati wal baraka, shi yasa sai babu wata rahama, babu wani albarka, babu kuma wani abin da ya shafi wato rayuwa game da haka din. Wannan daga ɓangaren shaidan kenan. To shi yasa yadda da shaidanu ko jingina da su, to zai rusa mutum ne gaba ɗaya, duk sai ya shafe albarka, a neme ta a rasa. Mun fahimta ai ko? To wannan shine bala'in da ake fama da shi kenan, Allah ya kare mu. To idan Allah madaukakin sarki ya kai mu ranar Asabar, Za mu yi karatun cewa az-zunubu tutfi'u naral ghira. Zunubai, irin wato kishi da mutum ke da shi, kishin addini, to zunubai suna tafiyar da kishin addini. Idan zunubai suka yi katutu, shine za ga cewa ma ana ma ƙin masu addini. Ka kalla yau ka gani yanda ake gaba da masu addini, yanda ake cin mutuncinsu. To duk wannan ba komai ya kawo wannan ba, zunuban ne. Shi yasa ka kalla yanzu idan wani abu ya haɗa, aka ce wani malami misali ya yi wani wa'azi, kalla irin yadda 'yan fim suke fitowa suke cin mutunci in an yi magana na wani abu na kishin addini da aka rasa shi da abubuwa iri-iri da ake yi. To kalla irin yadda suke fitowa, wato suke cin mutuncin masu addini da abubuwa daidai da ke faruwa. To duk eh, ƙwarai da gaske. Yanzu a ga cewa wato society, wato a ka'ida fa, yanda ka'ida take, kamar yadda Abdullahi Gwandu ya yi bayani a cikin littafin shi da ake ce ma wato Diya'us Siyasat, shi ma a Shehu ya yi bayani, shi Shehu Dan Fodiyo ya yi bayani a cikin littafin shi da ake ce ma a wannan ne ko cikin littafin ko Diya'ul Hukam, wannan ne ya yi shi, Abdullahi ne ya yi. Dau'us Siyasat ne ɗan shi wato Shehu ya yi, yake bayanin cewa mutumin da aka san shi cewa kamilin mutum ne shi, to idan an yi mishi wani aiki na sharri ba a yadda, don sabida abin da ya bayyana a wurin mutum kamamman mutum ne. Misalin abin da zan faɗi yanzu, idan da mutum zai zo ya fita, shikenan sai ya yi kuskure, gefen motar shi bai batta a kulle ba, ya bari a buɗe, sai wata mata kawai ta buɗe ta shiga. Tana shiga, shikenan, tun daga jama'a ta ce, "Ka bani kuɗi na." Kun san me za a yi aiko? In mutane sun zo za a ce, "Malam, ba ta kuɗin ta, dama munafiki ne kai ashe." To ba za a kalla a ce to ai wannan mutumin abin da aka san shi da shi mutum ne na alkhairi, duk ba za a kalla wannan abun ba. A'a, kawai wannan maganar ta faɗa kawai za a ce ita ce take da gaskiya, shikenan sai a tafi a haka. To kaga irin abubuwan da aka canza kenan a yau, irin abin da aka canza kenan a yau. Eh, yauwa, eh, kaga to irin wannan wanda alherin shi ya tabbata ya bayyana, to in an tashi irin wannan an faɗi magana ba a ɗaukan magana. To amma a yanzu kawai ana yi wannan, kowa da zai ce ita ce take da gaskiya, shine bai da gaskiya. Shi yasa zaka je har takama suke da shi, su zaka sun ce ni fa mace ce, mun san duk makircin mace, saboda ana goya musu baya a cikin al'umma. Za a goyi bayan sa kan duk abin da suka faɗa, za a ce daidai suka yi. To shi yasa kaga abubuwan suka yaɗu suka yi yawa. Allah maɗaukin sarki ya kare. Shi yasa yake da kyau sai mutum ya yi nesa da su, ko in za ka fita ka tabbatar da cewa motar ka ta gefe ɗin nan a rufe take. Kun sa ko wanda kawai duk na faɗa ɗin nan haka ko ni in dai kaga gefe na a buɗe, to akwai wani ne a ciki, amma in bai ciki a kulle yake. Mun fahimta ko? Wannan magana da tasiri sosai fa. Akwai wanda na sani ne an buɗe mishi an shiga mishi mota, irin kawai wata buɗe mota ta shige mishi mota, kuma ta yi mai sharri aka saurare ta. To shi yasa sai an dinga yin takatsantsan. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. To insha Allah yanzu idan Allah ya kai mu in cin za mu karanta kenan ko a kira sallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Eh?